Sannan wani gidan zaki ga rijiyar gaban ɗaki, in kika ce musu ruwan kashin suke sha ba za su yadda ba. Wani gidan kika je kika ce kin zo duban tsafta, kika ce ai ruwan kashin ku kuke sha, kafin ki fita daga gidan sai an yi dambe. Eh to dare saboda kuma da gaskiyar ruwan kashin suke sha. Da wani gida da muka je sai muka tarar da irin wannan, sai aka ce musu suna shan ruwan kashin, suka ta cewa a'a ai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Muka ce a siyo kananzir. Da aka siyo kananzir sai muka zuba a cikin masan, a ce a rufe rijiyar ka a yi amfani da ita zuwa washe gari. To da safe da ikon Allah gaba ɗaya kananzir ɗin ya dakar rijiyar nan. Kin ga gaba ɗaya sun shanye ruwan kashin su, gashi dai sun gani da idon su, kuma ba abin da za su iya yi.
Akwai wani gida da nake so in baki labari, ban cika son yi wannan magana ba, amma saboda na ilimi ne shi yasa muke magana. Matar gidan ba ta shiga banɗaki da buta saboda kusacin banɗakin ta da rijiyarta. In ta shiga ta fito da gugan take ɗiba ta leƙa ta yi fuloshin sai ta dawo. To duk wannan ina amfaruwa ne a cikin gida. Kin ga fa ruwan ya zo gidanki ko kuma a gidan kika haƙa ruwan, haka ake fama da wannan dagwalon.
Kamar ko da yaushe, suna na Maryam Tata Muhammad, sai abokin aiki na Hashim Salihu Kacako a cikin wannan shiri na zauren tattaunawa. Kuma kamar yadda muka yi wa mai sauraro alkawari a makon da ya gabata cewa za mu ci gaba da tattaunawa cikin al'amarin da ya shafi muhalli. Malam Ɗayyab, wannan haka yake ko?
Haka yake insha Allah.
To a cikin bayanin kun bayyana cewar akwai ruwa wanda yake abokin mu'amala na kullum da kullum. Shi ma kuka ce kuna da ruwa da tsaki da shi. Sai muka ce idan Allah ya kawo mu wannan makon muna fata za ku shigo domin ku yi wa mai sauraro bayani kan cewa shin menene alaƙar ruwa da ɗan adam, me alaƙar su, kuma yaya matsayin ruwan yake ga rayuwar ɗan adam. Bari mu fara da Malam Ɗayyab Minjibir.
Kamar yadda a zance ya gabata, lallai ruwa rayuwa ne, to haka yake. Domin da Allah ya tashi duniyar sama, ruwan ya fare sai ya ɗora duniya a kai. Domin ruwa kaso 75 cikin ɗari na ɗan adam gaskiya harka ce ta ruwa. Ruwan nan shine yake ƙunshe da abubuwa da yawa duburan gasu nan. Akwai halittu da suke a cikinsa, kuma da shi muke samu muna amfani, muna tafiye-tafiye, da shi muke amfani muna harkokin abinci da sauransu. Sannan a haƙu ya kamata ruwa ya samu ɗabi'a guda biyar. Kada ya zamto yana da kala, kai ya zamto yana da ƙamshi, kai ya ƙunshi ƙwayar cuta, ya zamto kuma da wani irin kala mai kama da gilas, sannan kada ya zamto yana da ƙwayoyi da za a ga suna motsi a cikinsa. Shine tarbiyya ta ruwan da yake cikakken ruwa wanda mutum zai iya sha. Ruwan nan shi muke sha daga rijiya, daga randa, daga famfo, daga ruwan sama, daga ruwan dutse, daga ruwan gwalalo, daga ruwan kudu, daga ruwan da yake tafiya na ma'ana rafi da koguna da sauransu. Kuma ruwan nan lallai shine rayuwa, domin ruwan nan shine wanda in ka sha ka ji rayuwarka ta nutsu, ka samar da wani irin yanayi. Ko da a jikin ɗan adam kashi 80 da wani abu na jikin ɗan adam ruwa ne. Shine jikin fata, shine jikin tsoka, shine jikin jini, shine jikin hawaye, shine jikin gumi da komai da komai. Ruwan nan dai yana nan da muke tattare da shi babu dare babu rana. Shi zai zo ya ɓata abu, da shi kuma za ka wanke abu. Ko da tsaftar muhalli ai magana ake ta maganar ruwa, ko daga addini da ake ta magana, ai ce ake ka nemi ruwa ka yi alwala, ka nemi ruwa ka yi tsarki. Kin ga a ce ma muna da ruwa a ruwa amma ɓata zance, kacokan al'amarin ruwa mu muke a cikinsa. Saboda ruwan nan shine idan yana da gurɓata in ka ɗauko ka dafa abinci za ka samar da cuta. Ruwan nan ne yake a zaune ya ƙunshi cututtuka. Ruwan nan ne sauro yake zuwa gurinsa garin shan ruwa ya ɗauko cuta. Ruwan nan ne a cikinsa yake samar da yadda zai samar da wasu halittu da suke cin wasu, wasu su ci wasu sannan su dawo su da ɗan adam. Misali cutar tsargiya ana kiranta Schistosoma haematobium, tana da rabe-rabe. Akwai japonicum, akwai mekongi, akwai japonicum, akwai praewalskii. A wannan ruwan suke. A ruwa suke rayuwa, ɗan adam ya zo ya sha su shiga jikinsa, sannan kafin su rayun sai dodon koɗi ya ci su. Shi kuma ya ci wani kiran shi cyclone, sannan ya ci ya yi amai a ruwa, ka je ɗiban ruwa ka ɗebo ka sha ka samu naka. Cutar kwalaran nan a cikin ruwa take a kwance. Cutar mashasharar zazzaɓin da ake cewa typhoid ba a cikin ruwa take a kwance. Akwai wata cuta ana kiranta Balamuthia mandrillaris, a ruwa take a kwance.
Kaga ɗan adam yana magana yana suɓuta, a kasa gane me yake faruwa, a ruwa ake shan ta. Ƙyazbin nan a ruwa ake shan sa, ciwon ƙazuwa a ruwa ake shan sa, ke kwarkwata ma a ruwa ake samu. Dalili shine to ai sau zaka ƙazanta take kai wannan, sai a samo ƙwan garin gaganiyar bakin ruwa sai ka ɗauko ka sha.
To.
Akwai tsutsotsi suna nan da yawa. Sannan ruwa da yake canza, misali in ka zo da dunkulen kashi na mutum sai ya wargaje a ruwa sai su fita yawo. Akwai Schistosoma haematobium, akwai Ascaris lumbricoides, duk fa ruwa suke, kuma ɗan adam ne yake sha. So haka ruwan nan idan mun wargaje wannan yadda yake kawo mana taimako, to fa akwai cuta a jikinsa. Mafitar kuma za a same ta a sauran 'yan uwana su faɗa.
Kusan kana so dai ka dawo mana da batun cewar shi ruwan nan dai kamar yadda addini ya tanada cewar idan za a yi amfani da shi a yi amfani da ruwa mai tsarki.
Haka yake.
Akwai ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, akwai ruwan da za a yi mu'amala yawwa ta yau da kullum da shi.
Mai tsarki kuma ba tsarkakewa.
To idan na fahimta cewar waɗannan al'amura suna faruwa ne kusan cututtuka mafiya yawa muna shan su a cikin ruwa. Shin akwai wasu hanyoyi ne da muke gurɓata ruwan da yake janyo waɗannan cututtukan su samu mafaka a ciki, ko kuma a'a daman shi kanshi ruwan ne yake zuwa da waɗannan cututtuka ba tare da mu mun sani ba muke sha?
Mai su in ya shiga babban ruwa yana yin su kuma yana gudawa. A sanda ya shiga ruwan yana wanko duburar shi, in akwai ta zai shiga cikin wannan ruwan ya kwanta. Sannan dabbobi na zuwa su sha ruwa sai su yi kashi a bakin ruwa, ma'ana na dam kenan ko na stream da yake tafiya, ko tsuntsaye suna kawo wannan. Sannan ɗan adam ma yana kaiwa. Misali sai mutum ya je fitsari a bakin ruwa, fitsarin nasa ya ƙunshi wannan Schistosoma haematobium ɗin, to kin ga ta yaɗin da ta shiga cikin ruwa ya ci kuma ya yawo. Sannan akwai da na ce muku wata ake kiranta Balamuthia mandrillaris, ita ma daga jikin ɗan adam take fita ta shiga ruwa sai ta yaɗu ta girma, sai wani ya shiga sai ya ɗauka ko ya shaƙa ta hanci ko ya sha ta bakinsa. So da haka waɗannan ababa ɗan adam da mu'amalar gefe su suke janyo ruwa ya gurɓata ba. Ko da a gida ki duba ki gani, ruwanki ne mai kyau gashi garau a kofi kin ka kuma kin wanke wani kofin ya zama gurɓatacce. Maybe a wannan kofin kan ki wanke shi ƙuda ya je ya sauka ya ɗauko kashin wani ya ɗauko cuta ya saka. Shi ake cewa fecal oral. Akwai maganar ruwa, akwai maganar ƙwaro, akwai maganar hannu, akwai maganar kofi ko wani abu. Wannan kofin mara kyau kai za ka wanke ya zama ya gurɓata wannan ruwan. Akwai bayan gida da ake, akwai fitsari da ake, akwai wanka da kake wa yaro. Hajiya da ake zo ki ɗauki hannun ki dafa akan abinci da daddare ki bar shi gobe za ki ga ya ruɓe saboda hannunki yana da matsala. A nan muke sa mu wanke hannu a cikin ruwa. Dabbobi sun tako sun dawo. Auna ki gani mutum ya je banɗaki da takalminsa ya dawo ya fallatsa cikin wannan ruwan, ruwan nan ya gurɓata. Pipe na kawo mana ruwa daga guraren da ake tace ruwa mai kyau sai ga pipe ya datse. Ai mun je yawo kwanaki ma da muka yi wannan yawon zagaye mun tadda gun wani masu sai da ruwa. Amma suna ƙorafin ruwan ne yana zuwa a gurɓace. Mu muka gano ashe taku kamar 5 rami ne ya huje ƙasa take kwara ruwan yake wankowa yana zuwa. Kin ga ya zo da kyau kuma akan hanya ya datse ya shigo ba a gane ba. Sai ga jama'a cikin unguwa ga famfo ya taho ka ga ruwa garau amma ka zo gidan kuma yana fita a guga because ruwan a wannan hanya yake lalacewa. Da haka ababen nan guda huɗu da suke janyo ruwan mai gurɓata. Na yi magana akan dabbobi, na yi magana akan kamfaninnika da suke sako mana ruwa mara kyau, mugun ruwa ya zo ka ji ruwan nan ya fi ɗoyi-ɗoyi cikinsa ga kwarankwace ga abubuwa ya kauraya ya zo kuma ɗan adam ya je ya taɓa wannan ruwan ya sha. Bayan wannan akwai magana ayyuka na ɗan adam irin su noma da muke, irin su mu'amala cikin gida. Sannan akwai ƙwari da na ce miki suna shiga cikin wannan ruwan su gurɓata shi zama ya lalace wadda idan mutum ya sha ko ya kusance shi wallahi sai ya taɓa shi. Kuma ya rabu gida biyu. Akwai chemical da yake lalata ruwa irin su heavy metal, irin su cadmium suna nan a cikin su wannan su carbon da ake samu a cikin ruwa da suna nan a ruwan suke chemical. Kuma akwai microbes su ne ƙwayoyin cututtuka ɗin. Kuma akwai microbial toxins release suke samar da wani release a ciki. Ki ga ruwa kawai yana kwano, ki ga wani abu kamar wani hayaƙi na ɗan ƙyalli-ƙyalli. Irin waɗannan ke hatta sarki haƙoran nan ana samun ta a cikin ruwa.
To Malam Ɗayyab, ka ɗauko batutuwa masu yawa. Akwai guda ɗaya da muka tsinta wanda za mu dawo gare ka kafin sannan bari mu koma gurin Malam Salisu.
Rijiya kwata ce ta zagaye gindin rijiyar gabaki ɗaya. A unguwa ko a gida ba a da tunanin ko tunanin cewa me zai faru a ce rijiyar nan, kwatan nan da take gindin rijiyar nan ya kamata mu cike ta. Ba ma yi.
Famfas a gindin rijiya, wanke-wanke a gindin rijiya, wankin kayan kashi a gindin rijiya, kicin a gindin rijiya, banɗaki a rijiya, an zo an yi ta a bakin banɗaki.
Iyazu billahi.
Akwai wani gida da nake so in baki labari, ban cika son yi wannan magana ba, amma saboda na ilimi ne shi yasa muke magana. Matar gidan ba ta shiga banɗaki da buta saboda kusacin banɗakin ta da rijiyarta. In ta shiga ta fito da gugan take ɗiba ta leƙa ta yi flushing sai ta dawo. To duk wannan ina amfaruwa ne a cikin gida. Kin ga fa ruwan ya zo gidanki ko kuma a gidan kika haƙa ruwan. Haka ake fama da wannan dagwalon. Yaro ya ɗau wandonsa da kashi ya jefa, yaro ya ɗau famfas ya jefa, yaro ya ɗau takalmi ya jefa. Bokitin da ake ɗiban ruwa ake wanke-wanke da shi ake ɗiba ake zuba ruwan a cikin rijiya ake ɗiba. Zoɓon nan da ake sha, Hajiya, ina baki mamaki, zoɓo, jinja, kunun aya, ɗan tsami, super dip da ake sha, in kin ga yadda ake yin sa zai mamaki, zai wahala ki ƙara sha.
To subhanallahi, Malam Salisu, muna tare da kai.
To ai ruwan hajiya, to ai hajiya.
To akwai kuma wani lokuta zaka ga su rijiyoyin gasu dai an ɗaga bakin su, wasu zaka ga ma suna da murfi, wasu kuma ba su da murfi. To su ma duk suna da hatsarin gurɓata.
Na gaya miki tun inda aka haƙa rijiyar, ka haƙa ta a inda ya kamata. Hajiya, bari ki ji, ba face aka yi kowanne mai gida sai ya rijiya ba. Ba doka ba ce, an yadda dai ka samu ruwa a gidanka da za ka yi amfani. Cewa aka ce a samar da ruwa na unguwa ko na layi ko wani abu. Sai mu je firamaren unguwarmu sai mu haƙa rijiyar, sai kowa ija ya kai gidansa. Ana tunanin wannan mita 30 da aka ce tsakanin banɗaki ko sokawai ko bola za a same ta a duk firamaren da take garinmu. In
Au Malam Salisu, a dokance akwai wasu mitoci da ake bari kafin samar da rijiya?
ƙwarai ƙwarai kuwa, mita 30 aka ce tsakanin taku 30 tsakanin rijiya da sokawai, tankin
Taku 30, mita 10,
To ai wani gidan tsakar gidan shi ma bai kai
kashi.
Taku 15 ne.
To kin ga idda maganar da ake maganar bai kamata ma a ce kowa sai ya yi rijiya ba.
taku 30 ɗin ba.
Ba dole.
A unguwa kawai reticulation ake yi, abin da ake nufi watsawa ko buɗawa ko yin hanyoyi, a samar da rijiyar a nan. Sai 'yan can layin kawai sai su ja da famfo sai su tafi. A can layin sai su ja sai su tafi. A jan layin sai za su tafi. Muna wannan bayan mun gama wannan tattauna da ku wancan satin, sai wani abokina a Shagari Kwata da kira ni. Yace to ai wannan aikin yana daidai da layin aikin da muke. Nace me? Yace a nan layin su abin nan guda biyu ce, borehole biyu ce kawai muka haƙa ta.
Eh, eh.
Mun jawo mun sayi janareta da kullum in an tada inji kawai ruwa zai shiga cikin pipe.
To.
Kowa zai ruwan zai shiga gidan kowa, kuma 500 za ka riga biyar bayarwa duk wata saboda gyare-gyare. Sun haƙa borehole ɗinsu.
Masha Allah.
Kuma na ce to ai wani gidan ba zai samu ba. Yace ina, ya ce ai mun haka mun hana ai rizabuwa.
Eh, saboda inda za a tara.
Yawwa ko yawwa saboda inda za a tara mun hana.
Eh,
Yace in ka ce sai naka ya cika na gidanka daga ba zai samu ba.
eh.
Akan famfo za ka kunna shi.
Kowa ya tara.
Kowa a gidansa ya kunna kan famfo ya ɗiba. Idan duro 100 za ka cika, in ba wuta aka ɗauke ba ko kuma an samu fetur ya ƙare ba a tunanin an siyo ba, koyaushe suna da ruwansu.
Eh.
Su ce muna nan muna tunani ma so muke mai da ita sola.
Masha Allah.
To rijiya ƙananan gidaje har manyan gidaje, rijiya guda ɗayan aka yi ta a unguwa ta isa mutanen unguwar.
Eh.
Mu ne muke ɓata lokacinmu. To garin cewa sai kayan a nan za ka je ka haƙo a cikin banɗaki ko a sokawai ɗin wani, ko kuma da tsohuwar bola ce ko tsohuwar makabarta. Na gaya miki da nan da yawan makabartanmu da muke da su akwai gafiyoyi, akwai ɓeraye. Sun haɗe wannan rijiyoyi da ƙabarurrukan mutane.
Mm.
Discharge ɗin da yake fitowa na makabarta ya haɗe ɓera garin neman sa abinci, garin neman me zai sha, ko gafiya ta haƙe ta je ta samo ruwa ya haɗe da rijiyar can.
Mm.
Kana samun supply daga cikin kabari, amma kai baka san irin ruwan da kake sha ba.
Mm. Ya san.
To haka ike ta faruwa. Wani kuma kwata ce, kwata ce ta unguwa. Yanzu nan wani da suke labarin ai gudawa ta ki tsayawa a gidansu kaza kaza, sai na ce mu je gidan. Dama muna yin home visit da ake cewa contact tracing, ka bi inda matsalar take ka je ka gano me yake faruwa. Da muka je muka gani ai kai gudawa ta ki tsayawa. Na ce ai na kuke samun ruwa? Sai suka ce a ai mu ba ma shan fiya wata ma shan kaza. Na ce me kuke sha? Ce ruwan rijiya ce. Na ce ina rijiya? Ta ce borehole ce. Na ce wannan ce. Na ce daga yau kar ku ƙara shan wannan ruwan rijiya. Na ce a kunce mun rijiyar. Aka zare ta aka kunce ta, ba za a iya ɗiban ruwanta ba. Sai ce ya zami? Na ce ku je borehole ɗin firamaren can ku yi haƙuri, wani atisaye zami na sati ɗaya, gwaji ne.
Mm.
Ku riga ɗebo ruwan in kun zo ku riga dafawa ana sha. Wallahi hajiya sai aka nemi gudawa aka rasa.
A gidan.
Sai muka ɗebi ruwan. Muna da gurin gwaje-gwajen ruwa ya kai guda huɗu a jihar. Ministry of Environment, ma'aikatan muhalli ta jiha, tana gwada ruwan. Gidan ruwa na Tamburawa ina gwada ruwan. A can gidajen can gida 1000 da suke zawa ciki, akwai magwajin ruwa na federal government na Ministry of Water Resources, su ma suna gwada. Ana zuwa a gwada ruwan, sai aka ga ai tuni ruwan kashi ake sha ba a sani ba. To kin ga wannan irin da malmalo ne. Wannan fa ruwan ba fa ana magana ya to ya ɓaci akan hanya ba ne. A gidanka ka samar da shi, a kusa da gidanka ko a ƙofar gidanka, amma gurɓataccen ruwa kake sha baka sani ba. Sannan ruwan za a iya ɗebo shi daga rijiyar lafiyayye. Tukunyar da aka zuba kofin, wannan mai tarin TV ya kama kofin ya sha, kin zo kin ɗau moɗar kin sha, ko kuma yaro ya zo ya jefa wani abu, ko kuma kofin ya sa a bakin ya lalace, sai a zuba. In aka zuba za a ɗiba. Haka dama a gidan mu take, a halayyar mu take. Sai haka sai an sa kofin, an kaɗa ruwan, an kaɗa ruwan, an kaɗa ruwan. Kin ga duk wannan dabalan da gwargwajin da yake cikin baki na da kwama talar da take ciki, na kashe ruwan randar da shi, da kowa in ya zo ya ɗiba sai dai.
Kuma a cikin waɗannan bayanai Malam Salisu ya tsokano Hajiya Aisha, ya ce mafi yawan al'amuran ma da suke faruwa a cikin gida, da zarar aka tara ruwan, kusan kamar mu mata ke da alhakin gurɓata shi da kaso 99.9 cikin 100. Hajiya Aisha, wai haka ne?
Ya ne, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani dai, ni ce Sanatarian Aisha Abdullahi Yaro. To wannan batu haka yake, gaskiya ne. Kamar yanzu an je gidan biki, zaki ga uban daron ruwa an tara saboda za a yi amfani da shi, amma sai kiga kowa wannan ya zo ya sha ya mai da kofin ciki ya ajiye, wannan ya shiga ban ɗaki ya yi kashi ba tsarki, ya zo ya ƙara kama kofin ya sha ruwan ya mai da shi ciki ya ajiye, bayan hannun nan nasa fa akwai wannan dattin a jiki na 1 miliyan virus ɗin nan da ya je kamo na kashin nan da ya tsarki bai wanke hannunsa da ruwa mai gudana da sabulu ba. Duk wanda ya kashi bai wanke hannunsa da ruwa mai gudana da sabulu ba, a hannunsa 1 miliyan virus ne a jiki.
Ko miliyan guda.
Miliyan guda su ne a jikin hannunsa, kuma ya zo ya jefa shi a cikin wannan daro na ruwa na gidan biki ko gidan suna ko kuma na gida da ake sha. Kin ga akwai babbar matsala a nan. Saboda haka mutane sun zo sun sha, shine kamar yadda Malam Salisu yake faɗa, sai a barke da amai da gudawa. In an barke da amai da gudawa nan, sai ki ji an ce ai wane ya mutu, wane ya galabaita, wane an ƙara mai ruwa leda kaza. Kin ga wannan duk asarar kuɗi ne. Idan aka kiyaye kuwa za a zauna lafiya. Saboda haka sai ki ga inda kasuwa a kusa da gidan, an zo zan sha ruwa, a ce ga randa can ko kuma gashi can, sai a ɗiba a sha, wannan mutumin ya mai da kofin ciki. Maimakon a ce kofin da za a ɗebi ruwan daban yake da wanda za a sha, sai amma a zo a haɗa. Kamar yadda yake faɗa, ana kamuwa da ciwon TB da ciwon hanta a cikin wannan kofi da ake amfani da shi. Kin ga ai duk akwai matsala. Zai yi wahala da kofi guda ɗaya Shine wannan yana da matuƙar matsala, yana da matuƙar hatsari.
Idan aka yi amfani da kofi ɗaya fiye da mutum guda ɗaya. To Hajiya Aisha, kofuna za a dinga ajiyewa in za a sha ruwa ko kuma abun wankewa za a dinga ajiyewa a
Inda kai ya waye yanzu ake ta faɗakar da mata cewa su dinga yi. Yanzu gida, yanzu in kika je kamar gidana, kowa da kofinsa. In zai sha ruwa, in ba zai sha da na yan uwansa ba, in ba fiye wata zai ɗauki kofinsa ne ya je ya ɗiba da na ɗiba ya zuba a ciki ya sha.
To.
Ko kuma mu sa bokiti guda, kowa ya san yadda zai iya sha ruwansa. Inda ake tsarin, ana faɗakar da mata cewa idan aka zo shan ruwan nan fa, wannan ruwan yana da matuƙar muhimmanci, tunda a rana zaka sha shi sama da sau nawa a rana. Kin ga to idan ka tashi sha ka kiyaye sosai. Ba zai yiwu a ce ko da yaushe in zaka sha din sai ka ji ka wanke hannu da ruwa da sabulun ba, amma dai idan ka kiyaye, Allah zai baka damar da zaka samu tsaftatacciyar lafiya, kuma Allah ya da lafiya ka za ta inganta.
Da suke da yara da yawa, musamman ma ƙanana, ya kasance cewar shi kofunan ana raba musu, ya kamata, ko kuma in ce ki ba mu wata 'yar satar amsa cikin yadda ke kike tafiyar da kasafta kofunan ga kowa da kowa.
Kowa ya san kofinsa da kofinsa, kaloli ne nake rabawa yara na. Kowa ya san kala kaza na wane ne, kala kaza na wane ne. Idan ruwan ya kare da wanda za mu zuba a bokiti wanda za a yi amfani da shi na shan ruwan, to ni ce da kaina zan zo in ƙara zuba wani ruwan a bokitin. Ba yaran zan sa ba, ba kuma wani daga cikin yaran zan ce je ya zuba bokitin ba. A'a, ni zan zuba da kaina wannan bokitin da za a ajiye shi na wannan na sha ne. Bayan an tafasa ruwan nan, an gyara shi ya inganta wanda zai iya na sha ne wannan. To kamar yanzu misali ruwa ya zo direct daga borehole, kin ɗiba borehole ɗin nan, kamar yadda Malam Salisu ya faɗa, ta hanyarsa za a iya samun matsala, ko pipe ɗin ya fashe, ko ta cikin kwata ne, ko ta wani abu ne, ko kuma gurɓatacce ne ruwan. Idan aka tafasa ruwan, zaki ga an yi amfani da shi, ruwan ya zama mai tsafta, an sha shi. Kuma yaran nan kofin nan in kika ɗora babban kofi a sama, sun sani in sun zo kawai ɗiba za a yi da hannun dama, za a riƙe kofin a ɗebo daga cikin bokitin sai a zuba a cikin naka na sha.
Sai ka je ka yi amfani da ruwanka ka sha. Ka sha tsaftatacce, kana da yaƙinin Allah da Allah zai kare ka. Tunda Allah ya ce tashi in taimake ka.
Za ki ga wasu daga famfon ma ake zuwa kai tsaye a ɗiba a sha. To su ma waɗannan duka za su samu da kofunan ne ko kuma a'a, kamar yadda yara suke da ɗabi'ar zuwa, wasu suna da ɗabi'ar zuwa su kafa hannu a jikin famfo su sha?
Idan aka dinga shan ruwan kai tsaye shine za a iya kamuwa da wannan ciwon typhoid din da ake ta yi, ciki ta ciwo, yara su ta fama, ta fama kashe kuɗi a asibiti.
To Hajiya Aisha, kaddara cewar ba a tafasa ruwan nan ba, domin kusan tafashen zaki ga yakan dan ba wa mata da yawa wahala. Shin ba wasu sinadarai da ake iya amfani da su ne wajen kashe su
Da akwai sinadaran da ake amfani da su wajen ɗigawa a cikin ruwan. Zaki ga idan an ɗiga wannan maganin a cikin ruwan zai kore wannan ƙwayoyin cutar. Kuma a bashi da akwai sakanni ko mintuna da zai yi. In Allah ya yarda zaki ga ƙwayoyin cutar duk sun mutu, an sha ruwan lafiyayye tsaftatacce.
To fa kuma a je a siyo wannan sinadaran kuma in zo in gumbuɗa shi kuma ana sha?
Ba haka ba ne, da akwai irin ka'idar da ake sawa. Kuma sannan shi wannan sinadaran da ake ɗigawa ya kiga ya kashe ƙwayoyin cuta da yawa. Kamar yanzu a rafi aka ɗebo ruwan, rafin nan da akwai inda ake zuwa a yi kashi a bakin hanya, in an yi ruwan sama duk zai wanke ne ya koma shi cikin rafin. Idan in ya wanke ya koma cikin rafin, kin ga mutane za su zo su ɗebi ruwan nan a kansu sun tafi da shi gida. An tafi da ruwan nan an je kawai da sha za a yi, kai tsaye za a sha ruwan nan. Idan aka samu wannan digon maganin aka ɗiga a ciki ko kuma aka tafasa shi, kin ga an kashe wayannan ƙwayoyin cutar da suke, ko kuma a kusa da rafin gaban ɗaki an yi wanda bai zama ingantacce ba, kin ga wannan duk dattin zai koma cikin rafin ne.
To Hajiya Aisha, akwai kuma wani yanayi da ake tsintar kai, kamar yadda Malam Ɗayyab a farko ya yi bayani cewar ga rijiyar uwar gida an yi mata ita a cikin gida, wata zaki gama har an sa murfi an rufe bakin rijiyar, ga gugan an ɗora shi. To yaya za a kula da shi ne? Domin kamar kwata da Malam Ɗayyab ya faɗa tana faruwa a bakin rijiyar, zaki ga ba wai kwatacce ake zuwa a haƙa ta ba, a yi ta ba.
A haƙa ta Saboda rashin gyara ne.
Yawa yanayin yanda ake ɗiba ruwan zai samar da shi, kuma da gaske ne shi igiyar gugan sanda ake janyo ta ana afka ta a ƙasa ana janyo ta, shi kan shi gugan wani idan an gama zaki ga a ƙasan ake ajiye shi, wani ma da ragowar ruwa a cikin rijiya. Har ke ma da kike tsaye wani lokacin zaki ga idan yana faɗa a cikin rijiyar zaki ga yana ɗan tsatsallo miki da Eh, to me wacce shara zaki ba uwar gida wajen kula da wannan
Gaskiya ne, ya yafo miki ba. To gaskiya uwar gida, abin da zan baki shawara akan nan shine wannan rijiya da aka yi aka samar da ita, duk da Malam Salisu ya faɗa ba fa dole ne kowane gida sai sun tanadi wannan rijiyar ba. Ya kamata a ce da uwar gida ta yi wanke wanke, ta wanke kayan ta, ta haɗa har bakin rijiyar nan ta wanke shi, kai ya zama mata matattarar sauro. Saboda wannan tarar ruwan da zai har ya zama kwata, kin ga akwai matsala. Wani gurin ba siminti ba ne, tara ruwan ne zai sa gurin ya jagwale ya zama kwata a gurin. Kuma ita wannan guga da ake amfani da ita, kin yarba ta, kin yarba ta, wannan dattin kin ƙara mai da shi cikin rijiyar. Baki samu wani guri da zaki kafa kusa ki dinga rataye guganki a sama in kin gama ɗiban ruwan nan ba, saboda kar datti da ƙwayar cuta ta koma cikin rijiyar ba. Kin ga da akwai matsala. Saboda haka muna ba 'yan uwana mata shawara cewa a samu kusa a kafe ta a jikin bango, inda in an gama ɗiban ruwan nan a wanke igiyar gugan nan a rataye shi a jikin wannan kusa. Idan aka rataye shi a jikin wannan kusa, in Allah ya yarda in an tashi ɗauka zaki ga ya bushe, ba wannan ruwan da zai dinga dawowa jikinka yana faffallatsan ma. Kuma in a kusa da jikin ban ɗakin ne, kin ga an samu damar da cewa an wanke gurin, wannan dattin ba zai iya ɗauka ya koma cikin rijiyar ba. Sannan wani gidan zaki ga ga rijiyar gaban ɗaki, in kika ce musu ruwan kashin suke sha ba za su yadda ba. Wani gidan kika je kika ce kin zo duban tsafta, kika ce ai ruwan kashin ku kuke sha, kafin ki fita daga gidan sai an yi dambe. Eh to dare, saboda kuma da gaske ruwan kashin suke sha, za su ce ai kin zo kin raina musu hankali ne. A'a, ba haka ba ne. Wannan ruwan kashin da ake sha, da wani gida da muka je sai muka tarar da irin wannan, sai aka ce musu suna shan ruwan kashin, suka ta cewa a'a ai ba haka ba ne, ba haka ba ne. Muka ce a siyo kananzir. Da aka siyo kananzir sai muka zuba a cikin masan, a ce a rufe rijiya ka a yi amfani da ita zuwa washe gari. To da safe da ikon Allah gaba ɗaya kananzir ɗin ya dakar rijiyar nan. Kin ga gaba ɗaya sun shanye ruwan kashin su, gashi dai sun gani da idon su, kuma ba abin da za su iya yi a kai. Kin gani wannan abu ne mai kyau ba gaskiya.
To Hajiya Aisha, muna godiya. Mai sau za mu ɗan yi waiwaye kaɗan zuwa ga Malam Ɗayyab. Mu ji akwai batu da kai na cewa kamfaninnika a lokuta da dama sukan sako ruwan dagwalo wanda yake gurɓata ruwan da muke amfani da shi har ma da muhallanmu. Shin malam, a doka irin ta tsaftar muhalli babu wata doka ne da aka yi wa kamfaninnika kan yadda za su gusar da ruwan dagwalon da suke fitarwa, sai dai kawai su sake shi haka kai tsaye?
Hajiya, wai kin san usulin kwalara kwa daga ruwa aka same ta?
Haka ka bayyana mana, malam.
A cikin hijira 1820 wani ana kiransa John Snow shi ya fara gano kwalara a New Jersey, Ingila.
Cutar kwalara, wato amai da gudawa kenan.
Ta nan ya gano ta, ya ta bincike har ya ga haka ruwan nan yana da damuwa. Sannan muka ɗauko ta mai kika akan magana kamfanika, haka ne. Kamfanika suna samar da cututtuka ta wannan ruwa da yake fitowa da dafi. Yawanci kamfanika dafi ne, misali kamar kamfanin da ake harkar chemical industry ko da suke harkokin magungunan feshin kwari haka, ko harkoki da ake na fenti ko wani abu. Ruwansu yana da illa da yake shigowa cikin community da wannan dagwalon matsaloli ɗin. Amma fa a baya akwai doka da take cewa da wannan kamfanika kada su sako wannan ruwa sai sun yi maganin dafin ruwan kan sako cikin community ya taho. Amma yawanci wani abubuwa ana yi din, amma baya kaiwa level ɗin da ake yi gaskiya. Misali ɗauki ki gani, akwai ruwa mai dagwalwa da yake tahowa ya kwararo ta wajen Agadasawa, ta kwarin Gogau, ta nan ya shigo ta ciki ko yake bullowa wajen Jakara, ya tsallaka kwarin Gogau, ya tsallaka na wajen Abatuwa. Kaga kin ga ruwa ne mai dafi, daga ina yake tahowa? Kamfaninnika da gidaje. Kuma yana underground seepage da yake shiga ta ƙarƙashin ƙasa ya shiga rijiyoyin gidan mutane. Wannan ruwan shi ne ke tafiya fa har Minjibir Local Government. Wannan ruwan shi ne kuma akwai doka za a yi sewage treatment da ake a kamo wannan ruwan mara kyau a cikin kamfani, a ɗiga masa chemical ɗin da zai kashe chemical ɗin, sannan a sako shi, sannan ya kwararo tafi cikin unguwanni. Akwai wannan doka tana nan tana aiki cewar kamfani kafin ya saki wannan ruwa ya zamto ya tabbatar ya ɗiga wannan maganin ko ya wannan aikin zai sewage treatment da ake yi, a tsefe a fita sannan a sako cikin community.
Kuka ce ku kuna da ƙarfin iko da doka ta baku a matsayinku na jami'an tsaftar muhalli, da ku har hukunci ma kuna iya yi, kuna iya hukunta mutum, kuna kuma iya gurfanar da shi a gaban kotu. To ga wannan dokar da kace akwai ta, kuma in ya tafi tun daga cikin garin Kano, na ji ka ce har nan garin ku yake zuwa, tunda ba mu sani ba dai ko in ya je garin ku kukan ɗiga maganin kasancewar kuna ciki domin ku kar ya gurɓata muku. To amma mu dai daga Kano idan ba a yi ba, a matsayin ku na waɗanda kuke da ƙarfin iko, shin me yasa ba kwa gurfanar da irin waɗannan kamfaninnika tunda kun san ana yi din?
Wallahi tallahi har na ma rantse miki ana yi. Dalili shine zan bana manta wata shekara kamar sha baya sha wani abu, akwai sanda ruwan Minjibir ya gurɓata. Dafi ne, kin gana ba a shan ruwan Minjibir ai. Wannan dam ɗin ba a shansa ko da gangan ba a sha because chemical ne. Ruwa ne daman mara kyau, an sani mara kyau ne. Amma duk da rashin kyan sai da ya zamto ya mai da bayan dam ɗin kamar kasko, kamar kanwa. Saboda wani dafi ne ya fito daga wani kamfani, aka rasa wani kamfani ne wannan ruwan ya sako shi mai dafin nan, aka ringa cewa kanwa ta zo a Minjibir, aka yi ta murna ba kanwa ba ce, wani dafin ne.
Saboda baki.
So da haka wannan abubuwan ana yi kuma ana gurfanarwa, kawai ji ne da ba a yi, amma suna yi. Ana zuwa ana inspection, mana ai kuna zuwa kuna yi, ana yi.
Ƙwarai kuwa.
Amma matsalar shine mutane ne ta bakin da aka kwanakin ba cewa in dambu yayi yawa ɗin nan, mutane taurin kansu yana da yawa.
Malam, wai Bahaushe fa ya ce wai ba a sa masa man da yawa ba ne ba fa.
Eh, to yanzu man yana isa ne in ka je ta malama ta faɗa ka zo za ka yi mutum a gina ka irin ya ma kake min kankan ba ne.
Eh. To Allah ya datar da mu.
To ya za ka yi?
Malam Salisu, ka ce akwai wasu dokoki da ya kamata a bi kafin haƙa rijiya.
Tun lokacin da za a ce ka sai filin, ya kamata a ce ka nemi jami'in lafiya, malamin tsafta, ya je ya nuna maka ya gurin nan yake. Da can noma ake ko kuma da gwalo ne a gurin ko kwa menene. Ita gwamnati ta ware gurare dama, akwai inda za a yi gidaje, akwai inda za a yi kamfaninnika. To wani kawai sai ya ga wannan yawancin gurɓatar da yake zuwa daga kamfani, kai ne ka zo kai gidan kusa da kamfani. Wani yana yiwuwa haka, wani kuma kayi nesa da kamfanin amma dattin yana zuwa. To don haka tun lokacin da zaka nemi filin da zaka gini, ka nemi masana su gaya maka cewa eh, nan zaka iya yi. Domin nan in ka yi rijiyar ma ruwanka mai kyau ne, ko kuma nan ba za ka iya ba, dama nan da gwalo ne, gurin hancin kare ne, kullum ruwa gurin gurɓataccen ruwa nan gurin yake zama. Sannan masanan da za su gaya maka filin nan ya maka kaɗan, kuma za su gaya maka ga tsiran da ake so rata tsakanin rijiya da masai, tsakanin rijiya da kicin, tsakanin kicin da banɗaki, da tsakanin kicin da laundry, gurin da ake wanke-wanke ake kwamacala, ba a gindin rijiya za a je a yi amai da gudawa, kuma a nan za a wanke kayan kashin.
A ɗora kayan da za a ɗaure a bakin rijiya ruwan yana yarara ciki ba, ko kuma igiyar shanyar ta bi ta kan rijiya ko ta bi ta ƙofar kicin inda aka wanke kayan kashi ba. Duba haka ba, in ka nemi masana za su gaya maka ga inna ma kai ga girman ɗakuna da girman wunduna, za a gaya maka ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Shin wannan filin kamata yi ka bar shi nan inda za ka ringa ajiye kwandon shara ka ne, rijiya bata kamace ka a nan gidan ba, da kai da wane da wane ku haɗe rijiyar ku ku yi ta guda ɗaya. In an ce an bi irin waɗannan shawarwari da dokoki, za ki ga cewa an yi abin da ya kamata. Kuma hukumomin da suke ba da fulotai da suke kula da ginunuwa, a ce akwai wannan ofis na malaman tsafta da duk wanda i kawo, tunda na san in za ka yi ba za a baka approval na gini sai ka kawo plan a duba. Mu fa mu ne muke maganar rijiya ko wani abu, iga inna makara za ta shiga a gidanka, in babu yadda za a fito daga makara daga gidanka ma bai kamata kai gida haka ba. Ai in mutum ya mutu waste ne, ya zama waste, binne shi za a je a yi, amma sai dai a sa mutum a cikin tabarma a nan naɗo shi a fito da shi, makara ba za ta shiga ba. Wani irin gida ne wannan?
To Allah ya sa mu dace.
Ba amma ƙofa in za a shigar da kujera hajiya dai a miƙa da ita katanga.
Eh.
Yawwa, ina ta ina za a yi? To muna yin wani irin gini ne da haƙa rijiyoyi da masai inda bai dace ba. Ya kamata a ce duk har hukumomin da suke irin wannan, wataran Allah da za mu kai musu ziyara, mu ce musu ga duba-duban da muke yi, mu ji ya za a kawo gyara akan wannan abu. In suka ce to ma da yawa ba gida ka koma can ma da aiki, shikenan. Da inda aka kawo abu ba sai ya ce a'a, wannan gidajen gaba ɗaya bai kamata a gina su ba, sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shikenan.
To Allah. To Allah ya sa mu dace. Shin akwai wata doka ne ta killace wani abu irin na ƙazanta wannan?
Dokar dai kusan gaskiya iri ɗaya ne kawai, kamar wannan ne ai take away da ake ga ko ina irin su biyu ne suke wannan shakiyancin yanzu, da pampers da wannan. Mu kula mata, ku ne masu wannan masifar. Ki kwance kashin ɗaki jefar, ina dalili? Ya kamata wannan abu idan kin kwance ki riƙe shi ki je ki sa a cikin shaddar ki mana. Sannan ana wani kuskure kuma ma wai sai a cusa shi a cikin shaddar tangaran. Kuskure ne na makalewa jikin can ba ya hana kashin tafiya ya kawo problem. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu yadda aka cewa mu fa ya kamata mu gyara wannan abu, ba zai gyara mana ba. Ka zo ka siyo dambu, ka siyo ɗan wake, wai ka ci ka jefar da wannan abun akan hanya dan dai ka wulaƙanta environment ɗinka. Wannan abun bai kamata ba gaskiya. Ya kamata jama'a mu gane cewa dokar tsaftar muhalli iri ɗaya ce, dokar shara iri ɗaya ce. In ka ci, ya kamata a samo dokar cewa wanda i ɓata ya gyara.
Ai akwai ta.
Shine polluter pays solution.
Ta face.
Idan ka ɓata kawai ka gyara, in ka yar a kama haka biya a lokacin tara ₦10,000 in ka yadda kwanan take away ko leda fiya wata ko wani maltina. Halin mu kenan, wai ka sha ba sai ka jefar, ina dalili?
In dai mata ba su ɗauka cewa wannan famfas ɗin kashi ba ne, shine matsala.
Shi ba su ɗauka kashi ba ne.
Gani suke uwa wata tsafta ce.
To malam, a gurguje saboda lokacinmu ya tafi.
Eh, ni a gidana ma ba amfani da ita.
Ni ma hana nake.
To a lokaci
Idan ka sa yaron ka ma ya koyi yadda zai yi ba sai ya kwana da ita ba, me ya haɗin ka da wata famfas ne da shi? Ya kamata mu haɗu mu haɗa kanmu mu gyara, mu ƙyale gwamnati ta yi
Ɗebewa ake yi. Fai.
Sannan
aikin ta. Idan.
To malam, a da fa akwai a kowace unguwa akwai guraren da nan ne matattarar bola a yanzu ku.
gurin shara hajiya, mutum sai ya zo ya fitar zubar a kwatar gidansa ko a ƙofar gidansa, ko kuma ka baro ƙofar gidanka da ita ka kawo ƙofar gidan wani ka zuba.
To ai malam, abubuwan zuba sharan sukan yi nisa da al'umma ne ta yanda.
A'a, to ai dama shara ce, pollution ne, dole sai ta yi nesa.
Malam Salisu, Hajiya unguwarmu ta da barka ji Salisu.